Na Bulugul Maram. Muna cikin Kitabul Buyu ko mun shiga babi ma muka taso shi ma daga farkon babi muka taso wancan satin, mun taso daga babun riba, babi da malam yayi shi akan riba. Ba mun yi hadisai guda biyu wanda yake za mu maimaita su yanzu hadisan kafin mu ci gaba. Hadisi na farko shine hadisin Jabiru dan Abdullahi. Na gaya mana a dan taƙaice kuma a wancan satin menene ake nufi da riba, wanda yake na faɗa malam ya fara kawo mana wannan hadisan na farko dan aji wa'idin da yake kan mai cin riba kafin a san ma meye ribar a ciniki, a ji irin matsayinta da irin musibarta da irin bala'in da yake cikin riba. Kuma ne kawo hadisi na farko, hadisin Jabiru, Allah ya kare da a gare shi, kala ya ce la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akilar riba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anci mai cin riba da wanda ya ciyar da ribar da mai rubutawa da wanda suke shaidar a ci riba din. Allah manzo Allah duk ya la'ance su, kuma ya ce dukkan su daidai suke, da wanda ya cin da wanda ya rubuta da wanda ya bayar a ci da wanda suke shaida duk daidai suke. Ma'ana da su da wanda ya cin da wanda ya rubuta da wanda ya shaida ba wanda ya fi wani, dukkan laifin su ɗaya. Muslim ne rawaito wannan hadisin. Buhari ma ya fitar da irin wannan hadisin, amma shi ba daga Jabiru dan Abdullahi ba, daga Abu Juhaifa. Abu Juhaifa ne ya rawaito na ruwayar Buhari, amma wannan lafazin na Imam Muslim ya kawo. Hadisi na biyu da muka yi wancan satin shine hadisin da ya ce ya karɓa daga Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya kara yadda a gare shi, ya karɓa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce riba wato kashi riba wato tana da babi babi 73. Mafi saukin ƙofofin nan na riba shine kamar mutum ya auri mahaifiyarsa. Ji manzo Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne faɗa wannan, kuma yake cewa mafi girman riba ko mafi ribar riba mutuncin mutum musulmi. Ka ci mutuncin mutum musulmi, ashe har gara mutum ka ci mutuncin mutum musulmi ba mumini ba. Kamar yadda na wancan satin na yi mana tafsiri, kamar da malamai sufaye na Allah suke faɗa, suna cewa daraja 10 ce, daga ƙasa ake fara musulmi, sannan mumini, sannan salihi, sannan wali ammi, sannan wali khasi, sannan arifi gairu mutasarrifi, sannan arifi mutasarrifi, sannan kudubi gairu jami, sannan kudubi jami'i, sannan gausu. Hawa 10 ne. To hawan farko musulmi, kuma musulmi mutum ya ci mutuncinsa, to ashe gare ya auri uwarsa. To bare ka taɓo mutuncin mumini salihi ko wali ko arifi, bare ba ko kurbi, manya-manyan bayan Allah kan ga cin mutuncinsu. Manzo Allah ne ya faɗi wannan sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ba maganarsa ta wasa sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan hadisin Ibn Majah ne ya ruwaito a takaicewa, Hakim kuma ya ruwaito shi da cikarsa gaba ɗaya, ce kuma hadisi ne ingantacce. To a nan muka tsaya, za mu ci gaba da karatunmu na yau. Wa ana bi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala la tubi'u adh-dhahaba biz-zahabi illa mislan bi mislin wala tushfu ba'daha ala ba'din wala tabi'u al-waraqa bil wariqi illa mislan bi mislin wala tushfu ba'daha ala ba'din wala tubi'u minha ga'iban binajizin muttafaqun alayh. Wa ana Abi Sa'id al-Khudri, an kabo daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da a gare shi. Abi Sa'id al-Khudri babban sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, Abu Sa'id al-Khudri shine fa shine Abi Sa'id shine Sa'adu, shine yana ɗaya daga cikin sahabbai wanda suka ruwaici hadisi sama da 1000, wanda nake yawan gaya mana su ko Abu Hurairata, Anasun, Jabir, nake ce Abu Hurairata, Sa'adun, Jabirun, Anasun. To Sa'adun din shine Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri yana ɗaya daga cikin sahabbai wanda suka ruwaito hadisi sama da 1000 daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ruwaito hadisin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce la tubi'u zahaba, kada ku sai da dinare biz zahabi da dinare, illa mislan bi mislin, sai tamka da tamka. Wala tushifu ba'daha ala ba'din, kada ku tauye ɗaya akan ɗaya, ko kada ku ƙara ɗaya akan ɗaya. Wala tubi'u wariqa bil wariqi, kada ku sai da azurfa da azurfa, illa mislan bi mislin, sai tamka da tamka. Wala tushifu ba'daha ala ba'din, kada ku tauye ɗaya a barin ɗaya, ko kada ku ƙara ɗaya akan ɗaya. Wala tubi'u minha ga'iban binajizin, kada ku sai da wanda gashi a hannu da wanda baya nan sai an je an ɗauko. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisin. Muttafaqun alaihi, kaga yana cikin daraja ta kololuwa ta ingancin hadisi. Wannan wato riba ta shiga cikin wannan, kamar yadda manzo Allah ya faɗa wannan az-zahabu biz-zahabi shine dinare da dinare, mislan bi mislin, irinsa da irinsa, dinare da dinare. Ba laifi wannan dinaren an kera shi, wannan ba kera shi ba. Za mu ji a hadisan gaba cewar to amma ya zama nauyin su ɗaya.
Dinari da dinari, misilin bi misilin, kuma kar a ƙara ɗaya a rage ɗaya, kan wannan yafi wannan ko wannan yafi wannan, ko kar a tauye wannan a tauye a ƙara wancan, ko kar a tauye wancan a ƙara wannan, a sai misilin bi misilin. Haka nan azurfa da azurfa shi ma sai misilin bi misilin. Za mu ji a hadisin gaba yana cewa ma yadan bi yadin, hannu da hannu. Wala tubi'u min ha ga'iban binajizin, haka ba za a sai da wanda gashi a halarce, ka zo da dinarin ka gashi yana nan, ka siyarwa da wanda shi kuma nasa a dinarin yana gida, sai ya je ya ɗauko kuma ya karɓi naka ya tafi da shi, shi ma a'a. Manzo Allah ya hada haka, rubuta shiga ciki. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim su suka ittifaki. Wato daga nan fa ƴan uwa mun shiga, malam zai fara gaya mana irin riba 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 iri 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 yadda take da za mu ji. Wa an Ubadah bin Samit qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam az-zahabu biz-zahabi wal fiddatu bil fiddati wal burru bil burri wash-sha'iru bish-sha'iri wat tamru bit tamri wal milhu bil milhi mislan bi mislin sawa'an bi sawa'in yadan bi yadin fa idha ikhtalafat hadhihi al-asnafu fabi'u kayfa shi'tum idha kana yadan bi yadin. Rawahu Muslim. Ko ba a gani ko kun tsaya a kawo ta ko mu ci gaba? To, wa an Ubadah bin Samit, wannan hadisin na biyu kuma ya Ibn Hajar ya kawo daga Ubadah bin Samit. Ubadah bin Samit babban sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun tarjama sa a can amma tun a farkon littafi, ba shi da hadisai da yawa. Ubadah bin Samit babban sahabi ne na manzo Allah, yana ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam guda tara da suka haddace Alqur'ani tun manzo Allah yana raye. Sahabban manzo Allah tara su suka haddace Alqur'ani tun manzo Allah yana raye, wanda Ubadah bin Samit na cikin su. Na sha faɗan su ko a tami abin nan Ubay bin Ka'ab, Tamimu Dari, Ubadah bin Samit, Usman bin Affan, sai na Usman, Abu Zaid al-Ansari, Abu Ayyub al-Ansari, Mu'adh bin Jabal da kuma Zaid bin Sabit da kuma Abu Dardai. Wa'annan su tara su suka haddace Alqur'ani. Ma'ana abin da ake nufi sun haddace Alqur'ani manzo Allah tun yana nan, ma'ana aya ba za ta sauka ba ko sura ta kwana ba su haddace ba. To haka su mahaddata Alqur'ani ne manzo Allah yana nan. Ba fara samun mahaddata Alqur'ani ba sai bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma banda wa'annan mutum taran nan mahaddata Alqur'ani ne. Shi yasa bayan Allah suna ba da laƙani ma irin wannan cewa yaron da aka ga ba shi da fahimta sosai ana son ya samu fahimta, to aka rubuce sunayen wa'annan sahabban ran Alhamis a bashi ya sha, insha Allah ƙorarsa za ta buɗe. Saboda su ne suka haddace Alqur'ani zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa'annan guda tara, Ubadat bin Samit yana cikin su. Ubadat bin Samit kala, shi ya faɗa ya ce kala Rasulullahi, ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce az-zahabu biz-zahabi, dinare da dinare, wal fiddatu bil fiddati, azurfa da azurfa, wal burru bil burri, alkama da alkama, wash sha'iru bil sha'iri, sha'ir da sha'ir, wat tamru bit tamri, dabino da dabino, wal milhu bil milhi, gishiri da gishiri, mislan bi mislin, tamka da tamka, sawa'an bi sawa'in, daidai da daidai, yadan bi yadin, hannu da hannu. Fa idza ikhtalafat hadhihi al-asnafu, ya ce amma idan wannan sunfunan suka saba, fa bi'u kaifa shi'tu, to ku sai ku yi cinikin ku yadda kuke so, idza kana yadan biyadin, amma idan ya zama hannu da hannu. Rawahu Muslim. Muslim ne to. Wato wannan yana ƙara fito mana da riba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gashi ya faɗo wani sunfi guda shida, shi yasa malamai suka yi ittifaki wa'annan sunfin guda shidan nan to yi su ne sai yadda manzo Allah ya faɗa, banda a cikin sha'ir da alkama a nan ne aka dan samu saɓani a wajen malamai, saboda wasu suna ganin da sha'ir da alkama duk abu ɗaya ne, sunfi ɗaya ne, amma wasu suna ganin a'a ba ɗaya ba ne. Mu a Malikiya ba ɗaya ba ne, alkama daban sha'ir daban. Saboda haka ba zai yiwu ka zo da alkama wata mai kyau, ka zo ko da ja alkama ka kawo wani ya baka fara alkama, kai ka bashi ja alkama kwano biyu ya baka fara alkama kwano ɗaya, ba wannan riba ta shiga ciki. Eh, ba za a yi haka ba. Shine za mu ji da a gaba zai faɗa. Ko kuma dabino, ka zo da ajuwa dabino, tunda da suna yi, hadisi ma ya zo ƙarara, wani ya zo ya gaya manzo Allah ya Rasulullahi, ai muna ba da kwano biyu na irin dabinon mu a ba mu ajuwa kwano ɗaya. Manzo Allah ce kar ku ƙara yi, riba ta shiga ciki. Yace to ai muna son ajuwa ɗin. Yace ka ɗebo kwano biyun ka ka siyar a kasuwa, kuɗin ka siyi ajuwa da shi. Shi kenan kawai. Ba kalas. Kaga ba wata mushkila. Da yawa zo da riba tana da hadari inda take shiga ba a sani ba. To shi sa manzo Allah a nan hadisin sallallahu alaihi wasallam yake cewa to kaga wato azurfa dinare da dinare, azurfa da azurfa, alkama da alkama, sha'ir da sha'ir, wato dabino da dabino, gishiri da gishiri, mislan bi mislin, daidai da daidai. Kowanne ka baka buhu 10 na alkama buja, to kai ma zaka bashi da alkama, ka bashi buhu 10 na fara alkama, ba ƙari ba ragi. Eh, sai dai in waccan tasa kake so ka siya, sai da taka ka zo ka siya tasa.
Yawwa, shikenan. Yawwa, ko kuma sha'ir da sha'ir, shi ma sha'ir da sha'ir babu tafaduli. Wa tamru bi tamri, tamri da tamri shi ma babu. Haka nan gishiri da gishiri, misalan bi misalin, sawa'an bi sawa'in, yadan bi yadin. Shi kuma yadan bi yadin a nan ɗaya simfin kalar ribar ta shigo, shine ba zai yiwu ka ba mutum da hannu ba, shi kuma ya ce bari in je in ɗauko maka, to riba ta shiga. Shi sa da yawa malamai suke wani bayani da mutane ba su gane. Yanzu misali ka je Wafa za ka canji dala, ka zo da dala 100 ka, za a baka naira 150,000 kamar yadda take yanzu ko? Ina jin haka take. In ka ba da dalan nan za a baka 150,000, karɓa ce bari jin kama, riba ta shiga ciki. Ƙwarai da gaske riba ta shiga ciki. Yadan biyadin annabi ya ce shine azhabu bi zahabin, sai dai ka bashi ya baka. Yadan biyadin, misalan bi misalin, ka bashi ya baka. Yawwa, shine. Ai riba kamar da na faɗa akwai rikici fa. Eh, an shigo babin sa Alai Nura, na gama bayanan ma. To shine ko da ga sa Alai Tijani sa abin nan. To shi za ya ce, amma manzala sai ce idza ikhtalafa idza ikhtalafat hadhihi al-asnaf, amma idan wannan sunfin suka saba, fa bi'u kai fa shi'tu, to ku yi siyayya da siyayyawa yadda kuka dama, idza kana yadan biyadin, amma shi ma hannu da hannu. Ma'ana abin da annabi ke nufi, kai ne ka zo da zahabunka kana son sha'ir, shikenan ka ba da zahabunka guda ɗaya ne a baka sha'irin ma guda miliyan ne. Wannan haka kasuwa ta bayar, amma zahabu ka bayar an baka sha'ir, amma ne ba ka ba da zahabu a baka zahabu amma da ƙari ba. Ko ka zo da fibba zaka si burru ko zaka si sha'ir a baka, ko kuma ka zo da alkaba zaka si dabino, ko da irin wannan dai, in dai ya saba, amma in dai iri ɗaya ne, to mislan bi mislin, yadan bi yadin. Eh, haka manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, muttafaqun alaihi, aya rawahu Muslim. Wannan hadisin Muslim ne ruwaito. Sauran hadisin guda ɗaya ko. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, az-zahabu biz-zahabi wazanan bi wazanin, mislan bi mislin, wal fiddatu bil fiddati wazanan bi wazanin, mislan bi mislin, faman zada aw istazada fa huwa riban. Rawahu Muslim. Wato za mu yi mamaki mun ji manzo Allah yana ta faɗan zahaban bi zahabin, kaji annabi ba yana maimaitawa saboda girman abin, saboda a san girman abin. An Abi Hurairah ta Abi Hurairah Allah ya kare da a gare shi, Abdurrahman bin Sakhr ko wanda a mun sha tarjumar sa a sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda yake da hadisi da yawa irin Abu Hurairah. Kuma Abu Hurairah a ƙarshen rayuwar manzo Allah ma ya musulunta, bai musulunta ba sai bayan Haibara, sai shekara 3 ya zauna da annabi gaba ɗaya. Amma sahabbai kaf tun da kansa yana Abubakar ka ɗauko har ƙarshe ba mai hadisi da yawa irin Abu Hurairah, saboda ya rawaito hadisai daga manzo Allah 5200 da wani abu. Wanda ma yake bin sa, sai da tana Aisha take bin sa, 2000 ta ruwaito, shi ka kaga ya fi da wajen 3000. To ba wani abu ne ya bashi wannan abu biyu, malamai suna faɗan abu biyu. Abu na farko, shi Abu Hurairah da ya zo shiga musulunci, ya zo wajen manzo Allah, ya lizimci annabi, ba abin da yake raba shi da annabi sai manzo Allah zai shiga gida. In duk kaga ya raba da manzo Allah, to manzo Allah zai shiga gida, shi kuma zai tafi ya kwanta. Abin da yake raba shi da annabi kenan. To abin da yafi wannan kuma addu'ar manzo Allah, domin ya gaya manzala wata ran ce da shi, Abu Huraira, kana so ka riƙe duk abin da na faɗa? Yace ina so ya Rasulullahi. Yace to zan na zo na zauna, ka buɗe mayafinka ka shimfiɗa, zan yi magana ne magana, in na gama ka taro mayafin nan ka sa a kanka. Ya zo kuma manzala zai magana, ya shimfiɗa mayafinsa, annabi yayi magana, yayi magana, ya taɓa ɗan hadisi, yayi magana abin da zai faɗa, ya tattaro mayafin nan ya yafa a jikinsa. Yace wallahi tun daga rana ba a taɓa abin da na manta ba, sai dai kawai in ki faɗa. To shi sa wannan ta bashi ba sahabin da yake da hadisai kamar Abu Huraira. Shi da kansa yana faɗa, yana cewa suna cewa Abu Huraira ya yawaita, Abu Huraira ya yawaita. Yace wallahi abin da na ji daga annabi ba gaba ɗaya ma na baku ba. Akwai abin da idan na faɗe shi da na ji daga annabi kuwa, to masu gaskiya ne za su haɗu su ce a yanka ni, jini ya halatta. Ashe akwai wani ilimi da ya ciro daga manzala wanda ba kowa ne zai ji wannan ilimin ba. To Abu Huraira shi ya rawaito wannan hadisin, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce az-zahabu biz-zahabi, dinare da dinare fa, wazanan bi wazanin, nauyi da nauyi. Ma'ana an ka zo da dinarin ka gwal ne misali, ko sarƙa ce ta gwal ka kawo ta an sana'anta ta, ga wannan shi kuma yana da gwal, ɗanyen gwal, to a auna nauyin wannan ya ba da nauyin wannan. Eh, nauyi nauyi daidai da daidai haka za a siyar. Sai dai nauyin wannan ya kai misali nauyin wannan shi ɗanyen dinarin 100 ne, wannan shi kuma nauyin sarƙarsa da ya ka za a siya shi kuma 50 ne. To a yi lissafin kuɗin 50 nawa ne ka cika ma kuɗinsa, amma dai misalan bi misalin shine wazanan bi wazanin, nauyi da nauyi, misalan bi misalin, tamka da tamka. Wal fiddatu bil fiddati, haka nan azurfa da azurfa, wazanan bi wazanin, nauyi da nauyi, misalan bi misalin, tamka da tamka. Faman zada, wanda duk ya ƙara akan wannan, a wusta zada, ko ya nema a ƙara masa, fa huwa riban, to wannan riba ya nema a ƙara masa. Rawahu Muslim, Muslim ne rawaito wannan hadisin, wallahu ta'ala alam. Alhamdulillah. Amin. Za mu maimaita karatu.
An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, an kabo daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, la tubi'u adh-dhahaba biz-zahabi, kar ku sai da dinare da dinare, illa mislan bi mislin, sai tamka da tamka, wala tushufu abaha ala babin, kada ku ƙara ɗaya a bisa ɗaya ko kar ku tauye ɗaya bisa ɗaya. Tushufu zai iya zama ƙarawa ko tauyewa, kalma ce wadda take tana ɗaukar duk fasara guda biyu, ko ka ce an ƙara ko ka ce an tauye. Yawwa, wala tubi'u wariqa bil wariqi, haka nan kar ku sai da azurfa da azurfa, illa mislan bi mislin, sai tamka da tamka. Wala tushufu ba'daha ala babin, kada ku ƙara ɗaya a bisa ƙari ko kada ku tauye ɗaya a bisa ɗayan. Wala tubi'u min ha ga'iban bila jizin, kada ku sai da wanda baya nan da wanda gashi yana nan. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin. Aw an Ubadat bin Samit, an kaba daga Ubadat bin Samit qala, ya faɗa ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce, az-zahabu biz-zahabi, dinari da dinari, wal fiddatu bil fiddati, azurfa da azurfa, wal burru bil burri, alkama da alkama, wash sha'iru bi sha'ir, sha'ir da sha'ir, wa tamru bit tamri, dabino da dabino, wal milhu bil milhi, gishiri da gishiri, mislan bi mislin, tamka da tamka, sawa'an bi sawa'in, daidai da daidai, yadan bi yadin, hannu da hannu. Fa idza ikhtalafat hadhihi al asnabu, idan wannan sunfofin suka saba, fa bi'u kaifa shi'tun, to ku siyar yadda kuka so, idza kana yadan bi yadin, idan ya zama hannu da hannu. Rawahu Muslim, Muslim ne rawaito wannan hadisi. Wa ana Bi Hurairata, an kaba daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, Allah ya kara yadda a gare shi, kala ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce, az-zahabu biz-zahabi, dinare da dinare, wazanan bi wazanin, nauyi da nauyi, mislan bi mislin, tamka da tamka, wal fiddatu bil fiddati, azurfa da azurfa, wazanan bi wazanin, nauyi da nauyi, mislan bi mislin, tamka da tamka. Faman zada, wanda ya ƙara, a wusta zada, ko ya nemi a ƙara masa, fa huwa riban, wannan ya ci riba. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, alhamdulillah, amin. Na'am, afwan, na'am. Eh, sha'ir ai ba bala, ai ba abincin mu ba ne sha'ir abin.